Shin jama'a in tambaye ku, kuna buƙatar kallon fina-finai da waƙoƙi na Hausa kyauta a wayoyinku? Ƙwarai kuwa! To ayi kenan, ku fito da wayoyinku. Ku an taya zuwa Google Play Store, a cikin akwatin nema sai ku kafta MDENT TV. Kamar dai da kuke gani zai fito haka, sai ku dangwale shi. Kuna dangwalarsa zai fito muku da waje kamar haka, kawai sai ku kafta install. Ba tare da bata lokaci ba zai san gaba muku wannan manhaja a cikin wayoyinku. Ai ko yana gama sai ku danna open. To daga nan zai nuna muku duk abin da manhaja ta kunsa. Kama daga sabbin fina-finai, fina-finan barkwanci, waƙoƙin Hausa da sauransu. Daga cikin sinki-sinkin fina-finan da suke akwai, sai ku zaɓi wanda kuke so ku kafta kallo. Kai tsaye daga cikin wayoyinku ba tare da ɓata lokaci ba. Yayin da kuma aka gama da fina-finai ana so a koma ɓangaren waƙoƙi, daga cikin manhaja sai an taya makaftar waƙoƙi, inda za a kalli waƙoƙi kala-kala daban-daban daga fina-finan Hausa ba tare da biyan ko sisi ba. Duk a cikin wannan manhaja mai suna MDENT TV. To sai ku san ka mota.
Fece!
Su ne kaɗai ke kamanni da mutuwa in har ya kama ka. Raɗaɗin sakan taɓarai da zuciya in ba mu gana ba.
Kamar haka so ya darasa a rai, a sanna ashe yana girma cikin sadari ya marasa ya rabu jini ina mafita.
Kamar haka so ya ɗarsa a rai, a sannu ashe yana girma cikin sadari ya mungarasa ya harba jini ina mafita.
Idan har so ya raba jiki, zuciya ke yawan fama. Na kasa tsaye ina nazarin me kika so na je nema. Ko da ku a ce yana da wuyar samu zanayoyin ma. Cikar ƙudiri kirayo da ni na mallaki so na san girma.
A tara ɗari na zaɓi guda masoyi ga kana hango. Kira na ako ina kake ne a take ka ganni na rugo. Alaƙar so ta nuna kamar ruwa da yakan biyo bango. Da yau azama na saura gama kusantu da ni na bar kyarma.
Iye da ɗai na rasa ki kwai matsala a tsarina. Kamar rabada a ce da uba ki auna. Ashe da kamar wuya haka ne tunanina. Sautin ki kaɗai na so na jiya da babu na zan kamar kurma.
Kai ne ka sauya tunanina har ma na manta kamannina. Kai na mallaka zo matso kusa kai nake nema. Babu gardama san kana gama ƙauna da ke fama. Yau da ni da kai ba sai an ji mazuci na tare. Kai ka zama wajen ajiye sirri mai na ɓoye ma.
To ba dole abin ya ban mamaki ba. Ai dole in Ji mamaki. Saboda a yanzu zamanin nan kowa a riga an san cewa uwa ce take shakuwa da ita. Amma ga baki ɗaya duk ka buƙatar kanka yi min ya. Sai dai kawai kuma da niyar aiki, sai dai in shiga kicin dafa muku abincin ka muku ci.
Baby, ki ne wa kike fara? Da ke asara ki. Ka ta shafi da ni. Wannan gidan uban ya ɗauki matsayin uwar da na tarbiyya sa kan shi ko ba sai kuma ki.
Ok, haka kace? To shikenan, ku je can ku karata, ni bari in je in ga aikin da ya fi min sauƙi.
Ki ne wa wani. Mu bari mai abin mu kuma sauƙi a nan ko? Mu je in saka aikin ki.
Za ki ƙara? Ye? Ina da za ki ƙara?
Hey, Muna! Hey! Me haka?
Ni nan fa za ka mare.
Na mare ki. Ko za ki rama ni? Ashe ba na hana ki dukan yarinyar nan ba?
Akan me zan haifi 'ya a cikin cikina ta fito daga cikin jinina, sannan kuma ka ce za ka koya min yadda ake tarbiyyar ta?
Ba tarbiyyar ta na hana ki ba. Dukan ta na hana ki. Domin shi duka baya cikin tarbiyya. Sai dai kuma ya sa yaro mai kangare. Kuma ina so in gaya miki daga yau, kar ki ƙara dukan ya. Domin ina da ikon da zan hana dukan yata. Ba ma ke ba ko ma wai a cikin garin nan.
Ashe kai ma kana da iko da fifikon da zaka ce wannan ƴarka ce?
Na hana nuna miki fifiko. Ki ne ga kika haife ta. In ki ƙara dukan yarinya, wallahi za ki samu munin saɓani da ki.
Ƴarka? Ashe kai ma kana sa kanka a cikin cikakkun mazajen da za su iya haihuwa? To bari in gaya maka ji. Idan baka sani ba, kai ba namiji ba ne wanda har zaka iya ƙoƙarin ka ci zaka haifi yarinya ka kawo ta duniya.
Sakin harshe, sakin harshe.
Kina mina, me kike nufi da wannan kalmar da kike nufi da ita?
Ai ba sa buƙatar sharhi, saboda ka yi nazari idan har kana da ƙwaƙwalwa. Za ki mun kuka ne? Kika mun kuka sai na falla miki mari a nan gurin tattaka ki.
Sakin harshe, sakin harshe, sakin harshe, sakin harshe.
Magana ta gaskiya, akwai adadin ƙwayoyin halitta da idan ya kasance ɗa namiji bai da su ba zai iya yi wa mace ciki ba, ina nufin low sperm count. Don haka a yadda result ɗinmu yake nunawa, to magana ta gaskiya ba za ka iya ba mace ciki ba. Ƙwarai da gaske.
Doctor, me kake nufi? Kana so ka ce ni ban da cikakken lafiyar da zan iya ba wa mace juna biyu ko me kake nufi?
Babu su. Saboda an gwada ya nuna kana da wannan low sperm ɗin, kuma dole sai ya kai wannan levels ɗin da mu likitoci muke gwadawa kafin namiji ya iya yiwa mace ciki. Kuma lallai za mu yi ƙoƙari mu je kawo result ɗin don ka gani da idonka.
Ke Maimuna! Ina so ki gaya min waye mahaifin Nana.
Kai ne mahaifin nan mana.
Ina so ki gaya min abokin fasikancin da kuka yi fasikanci kika yi Nana.
Haba abban nan, kar ka manta ba da cikin na zo gidan nan ba. Sannan kuma ba bazawara aka auro ni aka kawo ni cikin gidan nan ba. Budurwa ta cikakkiya ka same ni. Ya za ka ringa aibanta ni da irin wannan mugayen kalaman maka?
Kar ki sake ki ce ki rena min wani. Ina so ki san cewa sakin harshen ki ya tura mummunan sirrin da kike ɓoye mu a cikin zuciyarki. Saboda haka ki gaya min waye mahaifin Nana tun muna mun da ki.
Idan duk duniya za su taru, babu mahalukin da zai yarda cewa kai ba abban Nana ba ne. Kar ka manta, ni fa matarka ce. Ka daina jifa na da irin waɗannan zargi. Don wannan zargi ne kuma zargi haramun ne tsakanin ni da kai.
Shin kina takama da gaskiya ki ce?
Ƙwarai kuwa.
Za ki iya rantsuwa da Alƙur'ani?
Zan iya.
Kin ci ki rantsa Alƙur'ani?
Ƙwarai kuwa.
Dakata. Idan har kin san baki da gaskiya, to kar ki sake kar ki fara rantsuwa a Alƙur'ani. Domin Alƙur'ani ba abun wasa ba ne. Kin ji me na gaya miki? Gashi.
A gaskiya Malam Ahmad, sakamakon da ya ba mu ya nuna cewa ba jinin ka ne.
What?
Ƙwarai da gaske. Kamar yadda muka faɗa maka a baya, mun faɗa maka cewa gwajin da muka maka ba za ka taɓa haifa ba. Da haka wannan ba kai ne mahaifinta ba.
A'a, abban Nana? Kaga, Nana ce na ganta a kicin kawai na ce ashe ka dawo. Sanda. Ya haka?
Maimuna.
Na'am.
Ki da Alƙur'ani gaskiya ne kuma zai iya cin mutum?
Ƙwarai kuwa na yarda da Alƙur'ani.
To me yasa kike rantsuwa da shi akan ƙarya?
Ban gane abin da kake nufi ba.
Waye mahaifin Nana? Ina so in san waye mahaifin Nana.
Nana ba ta da wani mahaifi bayan kai ai.
Kar ki sake cewa ni mahaifin Nana. Domin daga asibiti nake. An tabbatar da cewa Nana ba jini na ba ne. Waye mahaifin Nana? Me yasa kika yaudare ni? Me yasa kika ci amana ta? Me na rage miki a cikin gidan nan da kika nema kika rasa a gurina? Da har za ki min irin wannan zalunci. Ina so ki gaya min waye mahaifin Nana. Ina neman wannan amsar daga gare ki.
Sakin harshe, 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 sakin harshe.
Dakata. Idan har kin san ba kin zo ki bani abin da nake so daga gare ki ba, ki fita. Ba na son ganin a tattare da ni.
Dan Allah dan Annabi. Ka yi haƙuri ka yafe mu. Wallahi ni kaina na san cewa na zalunce ka.
Dakata, na gaya miki. Idan har kin san cewa ba abin da nake so in ji a bakin ki zo ki faɗa min ba, ki fita ki bani guri. Ba na son ganin ki a nan.
Dan Allah ka yi haƙuri ka rufa min asiri mana.
Get out! Sai ki rufe min baki. Tunda ba ki gaya min abin da nake so in samu a tattare da ki ba, ki tashi ki tattara kayanki da ke da ƴarki ku fita ku bar min gidana.
Dan Allah ka yi haƙuri.
Ki rufe min baki na gaya. Wallahi na tsane ki. Ba na son ganin ki, na tsane ki. Ki tashi ki ban guri. Tashi ki ban waje ce. Zai kashe ki. Fita! Kar ki ƙara ganin kanki a cikin gidana. Har sai ki zo mu da amsar da nake buƙata a tattare ki. Get out!
Sakin harshe, sakin harshe. Sakin harshe, sakin harshe, sakin harshe.
A'a, Maimuna. Me ya kawo ki gida da 12 ranar nan?
Koro mai Umma.
Ya koro ki? Wai akan me?
Umma, wata ƴar ƙanƙanuwar matsala muka samu tsakanin ni da shi. Shi ne ya ce mu tattara mu bar masa gidansa.
Wannan ta wuce ƙanƙanuwar matsala. Ba tashin hankali kuka yi ba?
Babu abin da ya haɗa ni da shi.
A'a. Haka kawai maimakon ki mun waya ni in je da ki rinka yawo a titi? Amma dai yanzu shiga tukunna ki huta kafin in ji me ya kawo ki. Ha. Nana?
Shin me yasa hakan yake faruwa? Bakin ciki a rai yana hauhawa.
Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Bugu na zuciya tana ƙaruwa. Ya zan yi da rayuwa?
Kana lafiya? Na zo ne ina son idan ba zai zama da matsala ba mu yi wata 'yar magana da kai akan matarka, ma'ana 'yata da ka koro ta gida. To, ta zo gida ta same ni ta ce da ni kun samu wata matsala tsakanin ku, shi yasa ka koro ta kace ta dawo gida. Wato kasancewarka mutumin kirki ko mutum mai mutunci mai riƙon amana shi ya bani ƙwarin gwiwa in zo in same ka domin in ji ba'asin yadda abu ya faru kuma in samo bakin zaren.
Ba wai ɗaya saɓani muka samu. Babban matsala muka samu wanda nake tunanin za ta kai har zuwa kotu.
Kotu?
Ƙwarai kuwa.
Ahmad, me ya zafi haka?
Ba za ka ji daga bakin ba. Ka koma ka tambaye ta, ta gaya maka komai. Idan ko har ta ƙara nuna kwana 2 ban samu amsar da nake so a tare da ita ba, to tabbas zan maka ta a kotu.
Malam. Ni fa ban gane maka ba. Tun da ka dawo daga gidan yaron nan, naga ka canja sai dai ka zauna kai tagumi. Dan Allah idan da wani abu da yake faruwa ka sanar da ni.
Wato gaskiyar magana shine akwai matsala. Matsalar ma babba. Na je na sami shi mijin nata jiya. Na roƙe shi akan mu samu lokaci mai magana da shi ta fahimta ya gaya min matsalarsa da matarsa. Ya tubure ya ce ba zai gaya min ba. Kuma bugu da ƙari ma dai yana so ya tabbatar min cewa shi yanzu zaman jiranta yake nema ta bashi amsa. In ko bata bashi amsa ba, zai maka mu kotu.
Kotu? Ha. A'a. To gaskiya akwai wani babban al'amari da yaran nan suke koyi mana. Ni a inda nake ji, mace take kai mijinta kotu, ba miji ya kai matarsa ba. To gaskiya ya dai kamata duk inda za a yi, mu san me yake faruwa.
To, ni ina ganin idan ana taɓa ɓarawo sai a yi taɓa mai sauro. Hausawa sun ce ciwon ƴa mace na ƴa mace ne. Kin ga ko ke kike da haƙƙin ki tambayi ƴarki, ƴarki ce bata cikin ki, amma har yanzu kin kasa shawo kanta ta gaya miki menene matsalar da ya koro ta daga gidan mijinta ta dawo gida har yanzu.
Haka ne malam, amma ka san 'ya'yan yanzu, ka haife su ne baka haifi halinsu ba. Idan har muka je garin matsawa, yarinyar nan fa za ta iya ɓallewa mu neme ta mu rasa. Shi ne za ka ga yara a titi suna yawon duniya.
To dan ta balle sai me? Dan ta balle sai me? Sai mu zauna mu dinga zuba mata ido tana ci mana tuwo a ƙwarya? Sai mu zauna mu zuba mata ido ta dinga wulaƙanta mu? Ita ta haife mu kuma muka haife ta. Ita ta haife mu kuma muka haife ta. To wallahi dole mu tankwara ta dan uwa. Ke ina kike? Ba ci ubanki.
Sakin harshe, sakin harshe, Sakin harshe, sakin harshe, sakin harshe, sakin harshe. Shin me yasa hakan yake faruwa? Bakin ciki a rai yana hauhawa. Bugu na zuciya tana ƙaruwa. Ya zan yi da rayuwa? Rana zafi inuwa ƙuna. Takaici na yi dare rana. Allah ke ta zuba idanuna, waza ya share mun.
A'udhu billahi. Ni zan gani haka. Me ya kawo ki gida na ki tsaya mun akai ina kwanci?
Don Allah, dan Annabi. Ka yi haƙuri. Wallahi na san na cutar da kai. Na zalunce ka. Amma dan girman Allah, ka yi haƙuri.
A'a, ba zan iya ba wallahi. Domin ke baki san Allah ba. Dole sai na shari'a da fasiki lokacin amana ta da shi. Domin kun ta samu baƙin ciki mai ɗorewa a cikin zuciyata wanda ba zan taɓa mantawa da ku ba. Kun cuce ni, kun cutar da rayuwata.
Maimuna. Ina Nana?
Nana kuma Umma? Ai, ban fita da Nana ba.
Ba tare kuka fita da Nanan ba?
Sakin harshe, sakin harshe, sakin harshe.
Ba tare kuka fita ba? To ai ni tun da kika fita ban ganta ba, kuma baki gaya min inda za ki je ba, bare in san ba tare kuka fita ba.
Nana ba ta cikin gidan nan yanzu?
Kin ga, in maza ki je ki nemo ta.
To Umma, ina zan dosa? Wallahi ban san inda zan je in duba Nana ba.
Ki tattambayi mutane a waje ko da wanda ya ga ta inda ta yi.
Bari in je in nemo ta.
Sa saka bakin ki. Daga yau, ka ji me nake gaya miki? Kai ƙara zuwa inda nake. To mun ba mahaifinki ba ne. Ki ji me na gaya miki ko? Ƙara ku ki wannan.
Wannan wani irin tashin hankali ne aka yi same mu. Ni na rasa wannan wani irin masifa ne. Yarinyar nan ba a ganta ba. Ita ma wannan ta fita ba a ganta ba. Yanzu ya kenan ake ciki, ya zan yi?
To Allah ya kyauta. Amma ai duk laifin ku ne. Laifin ku ne.
Malam laifina. Malam ka san ina daidai ƙoƙari na akan yaran nan. Ita da haka ya taba faruwa da ita ne.
Yanzu ga ta mana.
Ta fita neman ta cin ɗazu ita ma bata dawo ba.
Subhanallah. Kin ga bari in je nemo su tunda jarraba ce ta shigo mana gida.
Allah ya ji shema alheri, sai ka dawo.
Sakin harshe, sakin harshe.
Me kuma ya dawo ki gida? Me kika zo ki yi?
Na nace bata ganta ba, kuma na tabbata na cikin gidan nan saboda tun jiya take ce min tana so ta ga babanta. Saboda haka ka fito min da 'yata.
Na ganta Umma, ita kaɗai a titi tana ta tafiya. Ban san ina Nana za ta je ba.
Maimuna, don Allah ki rinka lura daga yau. Idan za ki fita, in sani, saboda in san in kin fita da ita ma in sani, idan baki fita da ita ba in sani. Saboda yanzu rayuwar nan ba tabbas, daga ɗanka ya fita sai ka ji zance ya canja. Ga mahaifinki ma ya bi bayan ku.
Ya dawo ne Umma?
Ya je neman ta bai dawo ba. Amma mu je ke ki huta tukunna. Nana, sannu ko? Mu je ciki. Mu je ki huta. Nana? Sannu Nana na.
Shin me yasa hakan yake faruwa? Bakin ciki a rai yana hauhawa.
Maimuna,
Bugu na zuciya tana.
mahaifinki ya samu ya gaya min ciwon shi fa ya gaji da zaman nan da kike a gida. Ke ba mata aure ba, ke ba bazawara ba. To ni ma na gaji. Gara ya je ya karɓo miki takardar ya kawo miki. Kuma kin san zuciyar mahaifinki idan ya ce zai yi abu sai ya yi.
Takardar saki Umma. Haba don girman Allah. Don Allah ki taimaka min ki masa magana. Wallahi in ba ki kika tinkare shi ba ban isa in tinkari Abba da wannan maganan ba. Ai haƙuri.
To ba ma mahaifi.
Wallahi. Wallahi ina son miji.
Ai da waya ko Allah ya kawo mana sauƙi.
Ki ɗauki waya ki kira shi tun kafin mahaifinki ya je ya same shi. Ki gaya mishi cewa idan saki saki ya baki takarda, idan kuma aure ki tattara ki koma. Duk abin da Allah ya kaddara sai mu sa hannu bibbiyu mu runguma. Haka Allah ya so da mu. Amma haka zan zauna da ke a gida? Ina faman gogayya da ke? Ai ba zai yiwu ba. Idan aure ki tattara ki koma gidanki. Idan kuma ba aure ba sai mu rungumi kaddara. Haka Allah ya yi.
Abba dan girman Allah, dan Allah dan Annabi ka yi haƙuri. Dan Allah Abba ka yi haƙuri, kar ka je ka bullo masa magana da take tsakaninmu da shi. Dan Allah ka yi haƙuri Abba.
Wacce wace irin yarinya ce? Ana ƙoƙarin nema miki ƴancin ki. Kina ƙoƙarin tattoshewa? Idan shi da gaske yana ganin mutuncin ki kuma yana ƙaunar ki, me yasa ba zai biyo ki har gida ya biyo sawun ki ba? Me yasa bai biyo ki ba?
Abba dan Allah dan Annabi ka yi haƙuri. Ka yi haƙuri kar ka je ka tunkare shi da irin wannan magana.
Babu uban da zai jure yaga ana wulaƙanta ƴarsa bai bi mata kadi ba, babu shi. Yanzu ke da bakin ki kike roƙo na kada nema miki ƴanci. Ni Inda! Inda!
Na'am malam.
Wai me yake damun yarinyar ki ne? Wai me yake damun yarki ne?
Ni ma ban san abin da yake damunta ba.
Yarinya ta bi ni har waje, ki bi ni har waje ki ce za ta tare ni ba zan karin je ba mutunta haƙuri dan ya mai da ita.
To kai ma sai ka tsaya ka saurare ta?
Me dalilin ki na cewa kar in je in same shi? Me kike nufi? Me kike ɓoye mana?
Abba babu abin da nake ɓoye maka. Wallahi ina son mijina. Ina son shi dan Allah kar ku raba ni da shi.
To bari ki ji in gaya miki. Ya zama masa dole ko ya zo ya mayar da ke ɗakin ki ko kuma ya baki takardar ki. Ya kuma furta cewa zai maka ki kotu. Abinda kike ɓoye mana in an shiga kotu wallahi na san zai tona miki asiri. Gwara ma ki faɗa mana. Idan kuma ya tona miki asiri a take sai ya baki takardar ki. Na gaya miki.
A'a, kaga malam batta. Tun da ta ce tana son mijinta, ka barta kawai su je su karata. Har ka fito kenan?
To, shi namiji ai ba a san shi da zaman gida ba, tunda kin ga rana ta ɗaga lokaci ya sai a fita a nemi abu da za a ci.
To ai dama ina so in je in same ka akan maganar yarinyar nan ne mana. Ni fa ban gane ba. Tun da ta zo shi mijinta bai zo ba, sannan kuma bai turo wasu ƴan uwan shi ba. Kaga zaman nan da take ta yi ba shi da amfani.
Haka ne. So amma ni sai nake ganin ki kamar tun da matsala suka samu ya kuma koro ta gida. Wataƙila ya ɗaga ƙafa ne ba zai zo ba sai ta kwana biyu a gida ta ji a jikinta sai ta gane bambancin zaman gidan iyaye da kuma bambancin zaman gidan miji. Ina kamar haka yake nufi. Amma za su sasanta ai.
A'a, kaga. Kawai dai abin da za a yi, ka je ka same shi ba a shari'a mutum ɗaya. Idan ka je ka same shi ka ji ta bakin shi, sai mu ji yin hakan shine dattako.
Gaskiya ne ba a shawara mutum. Na yi alƙawarin zan je gurin shi amma sai na gama abin da nake.
Kawai ni dai yanzu abin da nake so, ka je ka same shi, ka ji me ya faru. Yarinya banda kuka ba abin da take yi.
To ke,
Idan har lafiya in kuma jan kunne ne, ai ya ce yanzu ta horo.
to in ban da ke, tunda yarinyar tana kuka a gaban ki kuma ke ce uwarta, me zai hana ki zauna da ita ki mata magana ta gaya miki gaskiyar abin da ke faruwa?
Mijin dai ya kamata a je a samu.
To shikenan.
Shi ne dattako a gani.
Kin kawo shawara mai kyau, amma ba zan je yanzu ba sai na gama abubuwan da ke gabana ko ma kila gobe. A'a, ina da kasuwanci ne. In na bari ya wuce sai a
Shin me yasa hakan yake faruwa? Bakin ciki a rai yana hauhawa.
Salamu alaikum.
Bugu na zuciya tana ƙaruwa.
Salamu alaikum.
Ya zan yi da rayuwa?
Zan iya samun lokacin ka mai magana? So, na zo ne ina son in san makomar ‘yata a gurinka.
Ai makomar 'yarka yana wajenka, ba sai ka zo gare ni ba.
Ban fahimce ka cewar makomar ‘yata yana gare ta ba. Ka koro min yarinya har gida, kai baka sake ta ba, kuma kai baka dawo da ita ta ci gaba da zaman aure a ɗakinta ba. Me kake nufi da haka?
Dole na kore ta, domin 'yarka ta tozarta kanta kuma ta cutar da ni, ta zalunce ni.
Me kake nufi da cewar ‘yata ta tozartar da kanta? ‘Yata bata tozartar da kanta ba saboda irin tarbiyyar da na bata.
Ah, Malam Shehu, ya kamata ka tausasa harshenka domin kar ka zubar da kimarka da mutuncinka a idona. Ina ganin girmanka.
Baka ganin girmata. Kai dai baka ganin girmana. Da kana ganin girmana babu yadda za a yi ka rabu min da ya ba tare da akwai dalili a ƙasa mai ƙarfi ba. Cin mutunci da tozarci da kai wa ‘yata shine sakamakon ni da na ɗauki ‘yata na baka cikin mutunci. Babu wani sauran mutunci tsakanina da kai tun da ka tozarta ni. Kuma abin da nake son sanar da kai shine wallahi wallahi zan maka ka kotu cikin biyu ɗaya. Ko ka mai da ‘yata ɗakinta ta ci gaba da zaman aure, ko kuma ka rubuta mata takardarta cikin sirri tsakanina da kai.
Kamar da kake ƙoƙarin maganar kotu, haka ne ma nake ƙoƙarin kai ku kotu. Ɗan ƙanƙanin lokaci kawai nake jira. Idan har bata fito ta gaya mu abokin fasikancinta da suka haifi Nana da shi ba.
Kar ka sake kiran ‘yata fasika. ‘Yata ba fasika ba ce, da mutuncinta ka aure ta. Na gaya maka.
Kana jayayya ne akan abin da na faɗa?
Ina jayayya.
Ko kuma kana buƙatar shaida?
Duk wanda yake ya samu na buƙata, in dai akan ‘yata ne.
Ka bar ƙanƙanin lokaci. Na tabbatar da cewa kunya za ka bar gidana. Za ka iya karanta wannan.
Malam, ya haƙuri, ya haƙuri, malam, ya haƙuri. Ya haƙuri malam, dan Allah, ya haƙuri malam. Me ke faruwa? Ya haƙuri, ya haƙuri.
Yarinyar nan kashe ta zai.
Malam, me yake faruwa? Ka gaya mun.
Yarinyar nan gwara mutuwarta akan rayuwarta. Ki fannin kashe.
A'a, kar zafin rai ya sa ka yanke hukunci a cikin fushi. Wai me yake faruwa ne? Ni kaina ya kulle. Ka gaya mun ma.
Wannan yarinya ta ci amanar mu. Tarbiyyar da muka bata ba a kansa take ba. Ta watsar da tarbiyyar da muka bata. Wannan yarinyar da aka kawo mana tarbiyyar ta, mijinta ba shine mahaifinta ba.
Wallahi wa inna ilaihi raji'un. Maimuna.
Kina nufin mari kaɗai ya ishe ta? Wannan yarinyar ta ci amanar mu.
Malam.
Ta ci mutuncin mu yarinyar nan. Ta ci mutuncin mu. Wannan yaron da je na same shi ina neman wa ƴata ƴancinta. Ina ƙoƙarin faɗa da shi in tuhume shi. Ashe ya fi ta gaskiya. Ya fi ta gaskiya.
Maimuna ta bani kunya. Maimuna, abin da zaki min kenan?
Shi ne kawai mari ɗaya ne ya ishe ta? Kina nufin mari da kuma ta ishe ta?
Malam, kar fushi ya sa ka aikata abin da ba shi ba ne. Malam, kaga.
Sakin harshe, sakin harshe, sakin harshe, sakin harshe, sakin harshe.
Me ya kawo ki gidana? Me kika zo a gidana? Idan har kin san ba kin zo ki gaya min abin da nake so in ji ba ne, ki fita min daga gida.
Allah. Annabi ka mun uzuri. Kai haƙuri.
Babu wani uzuri zan iya miki. Uzuri ɗaya shine waye mahaifin Nana.
Ina so ki faɗa min.
Yau za ta faɗa maka waye mahaifin Nana. Yau za ka san waye ya haifi Nana. Saboda mun tilasta ta, ta gaya mana komai game da labarin rayuwarta da Nana. Amma inda za ka mun uzuri, ta ka ba mu izinin zama domin ka ji me ya kawo mu.
Jamila, faɗa min mahaifin Nana.
Zan gaya maka waye mahaifin Nana yau. Zan gaya maka. Mahaifin Nana wani mai gidana ne da muke aiki tare da shi a ofis. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam, zauna mana. Ina jin ki.
I'm sorry ranka ya daɗe. Wallahi na tsaya shirya wasu documents ne.
Na gaya miki ki daina kira na da sa ko ranka ya daɗe. Kin san wannan ma'aikatar tamu akwai ma'aikata da yawa masu mana hidima, amma kuma babu wata wadda take bani treatment yadda ya kamata kuma har cikin zuciyata kamar ki. Don haka ni a ganina bai cancanci ki dinga kira na da ranka ya daɗe ko sa ba. Nemi wani suna ki bani ko makamancin haka.
Kai haƙuri ranka ya daɗe. Insha Allah ba za a ƙara hakan ba.
Ba za ki ji magana ba kenan. Sai ki ta kira na da ranka ya daɗe ɗin nan bayan kuma na ce ki daina ce min ranka ya daɗe ko sa.
I'm sorry ranka ya daɗe. Dama ne ɗazu baka nan baka fito ba. Wasu sun zo sun kawo wasu document sun tsaya na shirya musu.
Allah sarki, ni ma ai kin ga sun mun waya sun gama mun kuma yanzu haka ma suna premises za a attending ɗinsu insha Allah. Wannan kuma gashi, ya ni ma na gama filing wannan, ki je ki bi mun su ɗaya bayan ɗaya. Ki duba su da kyau. And ki make sure kin yi aikin nan da ya kamata.
I will. Thank you very much.
A to na ce shikenan ba wani magana ba ki sai ranka ya daɗe sai.
Sa bari in duba documents ɗin.
Shin me yasa hakan yake faruwa? Bakin ciki a rai yana hauhawa. Bugu na zuciya tana ƙara.
Me za ki daga hankalinki? Dan na ɗauki kaya na baki. Wani abu ne a ciki ko kuma akwai ayat da za ki iya kawo min a addinance ko kuma hadisi ki ce haramun ne na kyautata wa mata aure? Ni dai abin da na sani babu kyau mai da hannun kyauta baya. Ko ba haka ba ne? Dan na kyautata miki wani laifi ne?
Wai dan Allah bari in tambaye ka. Safi sabilillah baka da mata ne? Baka da mata baka san darajar matar aure ba ne? Da zaka dinga kira na office kaiwa da kawowa daga sama zuwa ƙasa? Eh? Ya kamata a ce ka san darajar matar aure. Wai shin bari in tambaye ka sa, baka da mata ne?
To bari in gaya miki abin da baki sani ba, kina ba da gudunmawa, kina hidima, kina aiki fiye da kowa a ofisin nan. Shi isa bancin albashinki nake kyautata miki personally, kuma ni da kika gani Allah ya yi ni da kyautata musamman akan mace.
Sorry, kai haƙuri. Ban ɗauka haka kake nufi ba saboda kullum ina ganin kamar cewa ni matsayina mata aure ina banzatar da kaina ne, amma I'm sorry.
Babu komai, zauna in je makarasa. Ɗauki kayan nan ki saka a gaban ki.
To. Okay, thank you very much. Allah ya saka da alheri.
Yawwa, kina ji na ai.
Ƙwarai.
Kin san ni a rayuwata idan ina sa mace farin ciki to ni nakan ji daɗi. Yanzu abin da ya kamata a sai ki ɗauki kayan nan ki wuce wajen telan nan. Idan kika je ki ce ni na aiko ki, ya gwada ki, ya duba kaya, ya gwada ki, ya miki ɗinkin zamani irin wanda kike sa kike zuwa nan da shi.
Ah, wow. Thank you, na gode. Bari in je office. Ban gama haɗa sauran documents ɗin da aka kawo ɗazu.
To. Hello? Kai babba ne. Ba ka shan shama.
Wai, ya kika ji wannan abin ne yayin da yake wakana?
Gaskiya ka yi ƙoƙari sosai kuma na ji daɗi. Sai dai kawai akwai wasu mutane ne da na gani su biyu hakan nan. Sai jikina bai aminta da su ba. Ya kamata next time mu canza guri.
Ai ke ta daban ce, kuma duk abin da kika ce a yi shi za a yi. To ko cewa kika yi in canja ofis ɗin nan in dawo wajen ke ki da nan, ai zan yarda.
Kai, da Allah ka daina kyasan na haka. Always na zo office ɗin nan sai dai kawai ka ta yabo na.
Ziga ki ko kuma gaskiya? Ai gaskiya nake faɗa.
Sa ina na isa. Ai ban isa ba. Yanzu sa zan ce ko kuma yallaɓai.
Saniya za ki ce yadda sojoji suke sara kuma.
You are very funny wallahi. Gosh.
Eh, babu damuwa, ko ma menene zan kira kan yasu in gaya ma ko? Eh, na yi wata na yi ba ina zuwa na yi ba kuɗi.
Sweetheart, akwai matsala fa sosai.
Matsala, to Allah ya raba mu da ita.
Yau kimanin 2 months kenan. Yanzu haka ma baran ce 2 months, zan iya cewa 3 months ban ga period ɗina ba.
To period ɗin ki in ba ki gani ba sai ki je ki nemo shi a inda yake ba.
Ban gane ba, kamar ya.
Na ji kina ta magana ba ki ga period ɗin ki ba, magana za ki yadda zan gane. Ko ba haka ba ne?
Ina gaya maka cewa ina da ciki wata 2, yanzu yana cikin na wata 3. Kana gaya min cewa ina gaya maka magana? Ciki ne fa da ni fa, kuma naka ne.
Ciki? Ni kike kallo kike ce ma kina da ciki? To yanzu kina da ciki, in tambaye ki ya kike so a yi kenan? Ya kike so a yi?
Abin da yake ciki so nake ka gani in je a zubar da cikin nan don ban san ina zan fara dosa ba.
Ke bari in gaya miki. Duk abin da muke yi da ke akwai lokacin da muka taɓa yi muka gama ban ɗau wani abu na baki ba. To bari in gaya miki. Ɗaukan kuɗi nake baki kina tallata min hajar ki ina siya saboda tsabar rashin mutunci da rashin godiyar Allah. Mijinki me baya miki? Kika dage kika ce sai kin yi aikin nan saboda tsabar son zuciya, yana baki ana baki albashi bai miki ba, har sai da kika bari ne na yaudare ki da kuɗi nake baki kuɗi har kika amince min. Saboda haka ina son ki sani wannan cikin naki ne, dan ni abin da muka yi da ke babu wani agreement cewa wai za ki haifan min ɗa.
Abin da za ka gaya min kenan?
An faɗa miki.
Abin da za ka gaya min kenan? You achieve what you want and you don't me? Abin da za ka faɗa min kenan? Ka ce ka ci buredi kaya da leda? Ba damuwa. Wallahi sai Allah ya saka mu. Tun da yaudara ta kai.
Ke, bari in gaya miki. Wallahi tallahi idan kika yi wasa za ki bar ofis ɗin nan. Kin fahimce ni ai. Zan kore ki a aiki kuma wallahi in kika na kore ki wallahi tallahi ba wanda zai dawo da ki. Abokina minti 5 ɗin ya yi. Babu wani. A wata almajira ce take min ko na eh wallahi za ka ji tana ta kuka ban taimake ta na ba ta kuɗi ba ta take ta kuka.
Ka ji abin da ya faru. Na yi ƙoƙarin guje ma sharrinsa. Na yi ƙoƙarin guje ma yaudararsa. Amma sanda ya ci galaba a kaina. Lokacin.
Me yasa kika yi min haka? Me yasa kika yaudare ni? Dama ashe na ba ƴata bace. Shi ne kika bayyana saka ta a cikin zuciyata. Kin cuce ni, kin yaudare ni. Kin sa na ɗaura wa yadda ba ƴata bace soyayya da bai kamata in ɗaura mata ba. Na ta riga ta shiga jini na. Ba zan iya rayuwa wani ba da ita ba. Kin cuci rayuwata.
Don Allah don Annabi ka yi haƙuri. Na roƙe ka da Allah, ka yi haƙuri mana.
Dakata. Ki daina bani haƙuri. Domin wallahi ba zan taɓa yafa wannan abin da aka yi min ba. Dole sai na ɗauki mataki akan wanda ya aikata min wannan mummunan al'amarin.
Allah sarki. Mahaifin Nana ya rasu ne sakamakon haɗarin mota.
Ha!
Lokacin da nake da cikin Nana, ya yi ƙoƙarin zub da cikin. Allah ya sai ta zo duniya. Don Allah don Annabi ku gafarta min, ku yafe min. Umma, na san na ɓata miki suna. Ba za ki yi alfahari da yadda kika haifa ba. Na tabbatar kai ma ba za ka yi alfahari da ni a matsayin matarka ba.
Amma dan Allah ka haƙuri ka yafe min mana.
Dan Allah, na roƙe ka kai haƙuri. Duk abin da ya faru makaddari ne daga Allah. Tun ran gini tun ran zane. Sai dai abu ɗaya da nake so in roƙe ka. Don Allah, ka mai da Maimuna ɗakinta domin sirri. Don Allah ina roƙon ka.
Ki zai ba na haƙuri. Kuma ba zai yiwu ba wallahi. Ba zai taɓa yiwuwa ba. Kin ga Maimuna. Ki ji kawai na sake ki. Ki ji na sake ki.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Kawai na sake ki. Fito daga cikin gida.
Sakin harshe, sakin harshe. Sakin harshe, sakin harshe, sakin harshe, sakin harshe. Shin me yasa hakan yake faruwa? Bakin ciki a rai yana hauhawa. Bugu na zuciya tana ƙaruwa. Ya zan yi da rayuwa? Rana zafi inuwa ƙuna.
Duk da ba ni ba ne mahaifin Nana. Amma ina jin baiwa. Tamkar jini na ne. Saboda shaƙuwar da muka yi da ita. Dan so dan Allah, ku bar mu Nana a nan za ta zauna. Har abada.
Ba komai. Shakuwar da kika yi da Nana, raba ka da Nana damuwa ne. Mun bar maka Nana.
Dan girman Allah, kai haƙuri ka yafe mu. Wallahi na san na taɓa kuskure mafi muni a rayuwata. Amma yanzu ina da dama. Don Allah ka yafe min abin da na aikata maka. Sanin kaina ne na san cewa ban yi daidai ba.
Sakin harshe, sakin harshe. Sakin harshe, sakin harshe, sakin harshe, sakin harshe. Shin me yasa hakan yake faruwa? Bakin ciki a rai yana hauhawa. Bugu na zuciya tana ƙaruwa. Ya zan yi da rayuwa?
Ci na yi dare rana. Allah ke ta zuba idanuna, waza ya share min hawaye na. Ya rabu kai na kai wa